Shugabannin Najeriya su ne masu laifi. Ya kawo dalilansa, dukkaninsu a guri na rubabbu ne. Sai na ce bari kama dalili. Na ce shi fa talakan Najeriya duk wata dama ya ba da ita wacce za a yi masa adalci. Duk wata dama kun ce ya fito ya zaɓe ku, ya zaɓe ku. Har kuka mai da zaɓen doya da kwai, kuka mai da zaɓen indomi da sabulu da omo, kuka zo kuka shiga haƙƙinsa baro-baro, ba ku yi masa wani adalci ba. Na ce babban misali, talaka ya aka ce ya saka kuɗi a First Bank, ya saka na aljihunsa wannan shekarar ma ya haƙura da a bashi, ya saka kuɗinsa da kansa. Aka ce ya je ya jira zaɓe, ya je ya jira. Aka ce ya raka, ya raka, har aka tabbatar da zaɓe, kuma shi ya fi kowa shan wahala. To me kake so ya yi? Duk abin da aka nemi talakan Najeriya ya yi na zaɓe ya yi, kun ce ya rijista ya yi, kun ce ya yi zaɓe ya fito, kun ce ya yi duk abin da kuke so ya yi, amma babu adalcin da ake a ƙasar nan. Allah shi ne shaida, wutar lantarki aikin banza ce. Duk ɗan Najeriya a karan kansa fa kamfani ne. Kai za ka siya kanka janareto ko dai ka samar wa kanka sola. Kai za ka ɗaukar wa kanka mai gadi saboda babu tsaro a ƙasar. Kai ne za ka fita kuma kai fafutukar yadda za ka kare mutuncin iyalinka. Kana tafiya a mota a wani gurin kana waige. Akwai daga kilomita kaza zuwa kaza, in ka je sai ka ƙara total ɗin manka, kuma tun daga nesa in ka abin da baka gane baka ci birki ka juyo, saboda za a iya tsare ka a sace ka. Ƙasar da har yanzu ɗan adam kamar ɓera haka yake, ana bin sa ana ɗauka. Ina maganar adalci? Babu. Ba jin daɗi. Babu dalilin zama a wannan ƙasar ta Najeriya.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Amma yau Allah ya haɗa mu da wani nau'in irin na shugabanni masu ƙeƙashewar zuciya da bushewar zuciya da taurin rai. An yi wa'azin, an faɗakar, an razanar, an yi bayani, an yi duk abin da ya kamata masu wa'azi su na sauke nauyi sun gaya wa shugabannin Najeriya. Amma abubuwa wucewa suke, kullum Najeriya ƙara taɓarɓarewa take, kullum al'umma ƙara shiga wahala suke, kullum mabarata hauhawar farashi suke ƙarawa. Ban taɓa ganin ƙasar da mabarata kullum daɗuwa suke inda ka san fari irin ƙasar nan ba. Da ka je hanyar supermarket, hanyar siyan tsire, hanyar siyan nama, hanyar siyan mangwaro, wajen siyan cefanen kayan miya, wajen siyan ice, wajen siyan gawayi, wajen sa kati, duk inda ka tsaya sai ka tarar da wani mabaraci a wannan ƙasar. Adadin wannan mabaratan fa haƙƙi ne da su akan ku shugabannin Najeriya. Talakawa kuma waɗanda ba su kai gabaran ba suna da haƙƙi, tsaka-tsakiyar mutane suna da haƙƙi, mawadata suna da haƙƙi, duk akan ku ku kaɗai shugabannin Najeriya. Tsadar man fetur, tsadar kayan abinci, tashin dala, canjawar dala, canjawar naira a Najeriya, farashin kuɗinmu ya lalace. Tsabar abin kunya, yanzu kuɗin Nijar ma ya fi kuɗin Najeriya daraja. An yi zamanin da kuɗin Najeriya ya fi kuɗin Saudiya daraja. Ɗan Saudiya murna yake a ce a bashi naira zai canjar da riyal saboda ƙimar kuɗin Najeriya. Amma yau gashi magana ake dala ta fi kuɗinka, euro ya fi kai, kowanne kuɗi ma ya fi kuɗin Najeriya. Abin takaici shine a Ghana ne ba za ka ji ana maganan miliyan, kai ka ɗauka wani kuɗi ne mai yawa. Miliyan a Ghana ɗin bai fi naira 20 ɗin Najeriya ba. Amma yanzu magana ake hatta kuɗin Ghana ya fi kuɗin Najeriya daraja. Tsabar wulaƙantar da kai, wulaƙantar da kai. Ba na mantawa shugaba Muhammadu Buhari yana cikin shugabannin da suka fi kowa criticizing na shugabanni su daina fita ƙasashen waje ana duba lafiyarsu. Abun kunya, Muhammadu Buhari ya mutu a London. A lokacin da haka ya soki 'Yar'Adua, don me 'Yar'Adua ya je ya mutu a London, ya je ka ya jinya a Saudiya, har jarida sai da ta rubuta Buhari yana criticizing haka. Yau a London Buhari ya mutu. Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdausul a'la. Amma wannan shine abun kunyar da suke gadarwa, su je su mutu a ƙasan mushrikai wanda su suka yaƙe mu, suka maida mu bayi, suka kirkirar mana constitution. Lokacin da Ingila ta zo ta yaƙi Najeriya, sai da ta yaga Alƙur'ani, ta zuba giya akan Alƙur'ani, ta tune daula Usmaniya wanda Usman Dan Fodiyo ya zo ya kafa, sai da suka yi mana wulakanci da jin kare. Amma a dinga ganin kuna tafiya jinya a can.
Ganduje ya tafi can, wane ne gwamna kaza ma ya tafi kaza, wane ne gwamna, duk wani gwamna mai iko can zai tarkata ina ina sa ina sa ina sa, can zai je ya jinya, saboda kun ki ku samar da asibiti a Najeriya. Aƙalla lafiya tana daga cikin abubuwan da suka zama wajibi a kula. Hankali, tunani, lafiya, arziki, kun kasa. Batun noma kun faɗi, batun kiwo kun faɗi, batun ilimi kun faɗi, batun hanya kun faɗi. Wannan hanyar fa daga Kano zuwa Abuja zuwa Lagos zuwa ina ne, shekara da shekaru ba ake yin ta. Akwai hanyar da billahi allazi la ilaha illa huwa an aurar da budurwa ta haihu ta yi jika a Najeriya ba a gama yin hanyar ba. Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. An wayanda aka turo annaba, Allah ya ce wallahi sai mun tambaye su, su ma annaba sai an tambaye su. Da haka daga mu har ku kowa sai Allah ya tambaye shi. Mun taba samun tattaunawa a iyafon na Qatar da wani mutum. Muna tattaunawa tsakanin talakan Najeriya da shugabannin Najeriya waye masu laifi. Sai ya ce shi yana ganin talakan Najeriya shine mai laifi. Da ce ni kuma ina ganin san ba haka bane, shugabannin Najeriya su ne masu laifi. Ya kawo dalilansa, dukkaninsu a guri na rubabbu ne. Sai na ce baran kama dalili. Na ce shi fa talakan Najeriya duk wata dama ya ba da ita wacce za a yi masa adalci. Duk wata dama kun ce ya fito ya zaɓe ku, ya zaɓe ku. Har kuka mai da zaɓen doya da kwai, kuka mai da zaɓen indomi da sabulu da omo, kuka zo kuka shiga haƙƙinsa baro-baro, ba ku yi masa wani adalci ba. Na ce babban misali, talaka ya aka ce ya saka kuɗi a First Bank, ya saka na aljihunsa wannan shekarar ma ya haƙura da a bashi, ya saka kuɗinsa da kansa. Aka ce ya je ya jira zaɓe, ya je ya jira. Aka ce ya raka, ya raka, har aka tabbatar da zaɓe, kuma shi ya fi kowa shan wahala. To me kake so ya yi? Duk abin da aka nemi talakan Najeriya ya yi na zaɓe ya yi, kun ce ya rijista ya yi, kun ce ya yi zaɓe ya fito, kun ce ya yi duk abin da kuke so ya yi, amma babu adalcin da ake yi a ƙasar nan. Allah shi ne shaida, wutar lantarki aikin banza ce. Duk ɗan Najeriya a karan kansa fa kamfani ne. Kai za ka siya kanka janareto ko dai ka samar wa kanka sola. Kai za ka ɗaukar wa kanka mai gadi saboda babu tsaro a ƙasar. Kai ne za ka fita kuma kai ba fitakar yadda za ka kare mutuncin iyalinka. Kana tafiya a mota a wani gurin kana waige. Akwai daga kilomita kaza zuwa kaza, in ka je sai ka ƙara total ɗin manka, kuma tun daga nesa in ka abin da baka gane baka ci birki ka juyo, saboda za a iya tsare ka a sace ka. Ƙasar da har yanzu ɗan adam kamar ɓera haka yake, ana bin sa ana ɗauka. Ina maganar adalci? Babu. Ba jin daɗi. Babu dalilin zama a wannan ƙasar ta Najeriya in ba lalurar haka Allah ya samar da mu a Najeriya ba. Muna kira zuwa ga wannan shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku sani fa abin da kuke tarawa ya fi ƙarfinku, ba za ku iya cinye su ba. Gashi dai da ɗan hannunku kuna zuba ɗan uwanku ƙasa da shebur, ko kuka tona rami kuka binne shi, kuka miƙa wa Allah shi, mala'iku suka ajiye. Haka ba duk za a miƙa wa Allah ku ɗaya bayan ɗaya. Kuma duk cikin ku babu wanda ya san yaushe ne ranarsa. Ku kyautata niyyarku, ku inganta niyyarku, ku daina damuwa da kamfen, ku fi damuwa da in kun samu me za ku yi wa mutane. Ku fi damuwa da wannan, ku tsorata fa da Allah fa. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, ba abun wasan ku bane ba. Wallahi ƙasan nan ana cikin bala'i da tashin hankali. In ba ku sani ba gashi mu muna gaya muku. Mutane suna cikin yunwa. Duk al'ummar da har yanzu wai maganar abinci take, wallahi ta wulakanta. Duk al'ummar da wai har yanzu maganar abin da za ta ci take magana, abin da za ta ci. Tintintina a duniya malam an daina maganar lissafin abinci, tintintina fa an daina maganar abinci. Amma har yanzu ɗan Najeriya maganar abin da zai ci ki. Ta'am, kai subhanallah, ta'am food. Food ba, subhanallah. Wannan iskancin ya isa. Ku ji tsoron Allah, ku wadata mutane irin yadda kuka wadata ƴaƴayenku, ku sama musu gurin asibiti. Wa ko kun san, ku je ku binkita ku ji, wallahi maganin da yake zuwa daga Nijar wallahi ya fi quality akan maganin da yake nan Najeriya. Wani irin lalacewa ne, wani irin tabewa ne. Nawa Nijar take in ana muƙaranarta da Najeriya ta fuskar adadi da fuskar arziki da fuskar faɗin ƙasa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين وأهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وقوموا إلى.